Karanta suratul Fatiha. Na biyu, ka karanta amanar rasulu, ƙarshen Baƙara. Na uku, ka yi wa Annabi salati. Ko me ka roƙa, sai Allah ya ce: "Sami'tuka ya abdi, sal tu'ta." Na ji ka ya kai bawa na, tambayi duk abin da kake so zan baka. Suratul Fatiha, alhamdulillahi rabbil alamin zuwa ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Ayoyi biyu na ƙarshen suratul Baqara, amanar rasulu bima unzila ilayhi min rabbihi wal mu'minuna, har ƙarshe. Aljazmu bid du'a'i wal yaqinu bil ijaba. Hudurul qalb, sanda duk zaka roki Allah, zuciyarka ta halartu gaban Allah, ka gane kana gaban wanda yake karbawa ne. Amma yujibul mutarra idza da'ahu wa yakshifu. Kamar mu yanzu ba muna addu'a Allah ka mai da mu gidajen mu lafiya ba? To sai mu maimaita: Allah ka mai da mu gida lafiya. Allah, ba ku ce amin ba. Allah ka mai da mu gida lafiya. Allah ka mai da mu gida lafiya. Ku kuma Allah ya sa mu bar ku lafiya. Allah ya sa mu bar ku lafiya. Allah ya sa mu bar ku lafiya. To haka Allah yake so in zaka roƙe ka roƙe su. Ko a cikin addu'a, a cikin sunan Allah ai akwai Rabb, a cikin sunan Allah akwai Rabbana. To idan ka tashi addu'a ka ce ya Rabb, ya Rabb, ya Rabb har sau uku, ko ya Rabbana, ya Rabbana, ya Rabbana har sau uku. Idan ka faɗi haka, Allah zai ce: "Sami'tuka ya abdi, sal tu'ta." Na ji ka ya kai bawa na, tambayi duk abin da kake so in baka. Duk annabawan Allah in za su roƙi Allah a cikin Alƙur'ani, da mai roƙon Allah da aka koro kakanmu daga gidan aljanna, Annabi Adamu da ummuna Hawwa'u, qala rabbana zalamna anfusana.
ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين.
Dan uwansa Annabi Isa, wa qala Isa ibn Maryam allahumma
وإذ قال الله يا عيسى.
Wa qala Isa ibn Maryam allahumma rabbana.
عيسى ابن مريم اللهم ربنا أنزل علينا مائدة من السماء تكون لنا عيدا لأولنا وآخرنا وآية منك وارزقنا وأنت خير الرازقين.
Ashabul Kahfi wa qalu rabbana.
قالوا ربنا لدنك.